Saboda haka kiran da zan yi na ƙarshe, duk wani wanda yake da abin da zai taimaki gidan malam a yanzu ne zai taimake shi. Kuma duk
Akwai abin da yake damuna, wanda lokacin rasuwar Sheikh Dr. Abubakar Gidadawa, na je na isko mai alfarma Sarkin Musulmi a kansa. Shine zaka isko mutane waɗanda duk rayuwarsu ta ƙare wajen hidimar al'umma, ko ta fuskar karantarwa ko wata ɗawainiya dai ta jama'a, amma su ƙare mu bari iyalansu su tozarta. Ni ba da shawara a kafa asusu domin irin waɗannan bayan Allah.
Abinda Profesa Mansur ya faɗa abu ne wanda yake sananne, ya faru. Da za mu zauna nan gaban mai martaba muna gaya masa malam wane, malam wane, malam wane, kuma 'ya'yansa suna nan, iyakaci mu jira in azumin Ramadana ya zo.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wata fitina da wasu suke ƙoƙarin su tadar game da abin da ya faru na maganganun da Malam Asadus Sunnah yayi a wajen ta'aziyyar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da maganganun da Kabiru Malam Kabiru Gombe da jawabin da shugaban Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau yayi.
Giro Argungu.
A jiya mun gabatar muku da shiri na musamman inda mun gabatar muku da maganganun malaman gaba ɗaya, ba kuma mu ce komai akan batun ba. Duba da kasancewar maganganu ne da aka yi su a mahallinsu. Malam Asadus Sunnah ya tashi ya yi magana game da halin da wasu cikin malamai ke barin iyalansu bayan sun mutu. Daga cikin malamai akwai wanda suke mutuwa su bar iyalansu gidan haya, yayin da wasu ma suke mutuwa su bar iyalansu abin da za su ci yana gagararsu. Saboda da'awa ta cinye lokacinsu wajen shiga birni da ƙauye, wajen ɓata lokacinsu wajen bincike tare da karantar da al'umma. Sai zama da cewa ba su tara iyalansu komai ba, yayin da wasu ma suna da kuɗin amma al'umma take cinyewa wajen hidimta al'umma, yasa ba su bawa iyalansu cikakken abin da iyalan za su rayu a kai ba. Hakan ce ta sa Malam Asadus Sunnah ya ba da shawara a cikin wannan taro a gaban shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau da sakataren ƙungiyar Izala Sheikh Kabiru Haruna Gombe da sauransu akan ya kamata a yi wani tsari da za a riƙa tallafar iyalan malaman addini bayan sun mutu.
Su shugabanni, wanda ya san harkar shugabanci, dole sai kana wa mutane uzuri. Abin da nake so, Malam Bakar Salu Zaria ya ga ayin wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Malam Bakar Giro ya bar mata guda huɗu yanzu, sannan ya bar 'ya'ya 17 a yanzu. Ga Malam Anas, eh, ga Malam Anas a zaune, shine babban ɗa. Malam Husaini kuma duk da ba shi ba ne babba, amma ta fuskar abin da malam ya bari na karatu da karantarwa shine babba. Malam Husaini mun je koyi tare da shi kusan kwanan mu 100 a ɗaki ɗaya. Mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi hazaƙa ta karatu ƙwaran gasken gaske. So ni kiran da zan yi a kira ne kamar haka. Abu na farko, a gaskiyar magana, yanzu ga malam ya rasu, za a yi ta tururuwa ana ta zuwa gidan. So ka ba da wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya. Idan yanzu ne masoyan Malam Giro na hakika za su bayyana, da kuma waɗanda yake dama kawai da'awar san ake yi. Irin wannan curuwar da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, an yi ta gab da zaɓe, shekara ina ganin wajejen 2015 ne. Da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, in ba mu da muka zama dolen shi ba, na cikin dalilan da yasa nake girmama Alhaji Shehu Buba har yanzu. Kusan duk Najeriya shi kaɗai na sani a matsayin ɗan siyasa da wani malamin addini ya rasu. Ran da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, ya bar basussuka ana bin shi. Ya ce don Allah yana roƙo, in ya mutu kafin a kai shi a rufe shi, bashin da ya mutu ana bin shi, don Allah a taimake shi a biya bashin nan. Da Alhaji Shehu Buba ya zo, wallahi bai bari ba an rufe Malam Bello Al'adamawi sai da ya tabbatar da duk bashin da ake bin shi ya biya bashin. Sannan abu na gidan da yake ciki lokacin da ya rasu ba nashi ba ne. Sanda muka yi yunkurin a siya wa iyalan gidan ya mallaki gidan, su mallaki gidan, ya ba da gudunmawa gurin siyan gidan. So saboda haka kiran da zan yi na ƙarshe.
Duk wani wanda yake da abin da zai taimaki gidan malam a yanzu ne zai taimake shi. Kuma duk wanda zai ji zan buga mai waya, babba ne shi a jihar nan, to zan iya buga mai matsalar waya a kan matsalar gidan nan. Ni da matawa ba na yi. Wannan ni shine kiran da zan yi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon gyarawa. Yadda malam yi amfani da lokacinsa ya karantar da mutane addini, to Allah ya tsare mutuncinsa sanda yake da dama da sanda bai da dama. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda hakan ya bayi ga Malam Kabiru Haruna Gombe ya tashi jawabi na ba da amsa, inda ya nuna cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma akwai abin da ba za su iya faɗi ba saboda abu ne suke yi tsakaninsu da
Ina Hussein yake? Shi ya yi magana su tara da passport ɗin malam a kusa domin a ga yadda za a ɗauki passport ɗin malam a je a kai shi. Ina fata an fahimci wannan. So idan har akwai wani abun da ya faru na damuwa ko matsala akan malam, ba mu ɗauki mataki akan shi ba, shugaba bai ɗauki mataki akan shi ba, ina rantsewa da ubangijin al'arshi sai abin da ba mu sani ba, sai ba a taba gaya mana ba. Ni na san akan samu ya fi sau 100, ba a taba samun matsalar da ta gito duk wani abin da ya shafi malam tsakaninsa da ƙungiya. Ni ya yadda da ni, ni ne zai iya gaya wa sirrinsa, yana kuma gaya min zan kira shugaba an gaya mashi. Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi ba a taba yin kwana ɗaya ba a da matsalar ba. So wayannan matsaloli da ake faɗa cewa ana sakaci, magana gaskiya ce, ana sakaci, amma al'umma ne suke sakacin. Amma mu yadda muka san tsadar da wayannan bayin Allah da wayannan malaman suke da shi, duk lokacin da na ga aiki ya mun yawa, hankali na tashi, na rasa inda sa kaina, zan ce ku bincika, wata malam Giro bai da lafiya. Daga ran da aka ce ya kwanta bai da lafiya, rabin aikin da yake yi kanmu zai dawo, a jikinmu ma sai mun ji cewa za mu shiga bala'i. Saboda haka ko dan mu samu hutu ma muna da buƙatar rayuwar malamu ga mun tsare ta. Aikin da yake yi shi kadai mutum 50 ba za su iya yin shi ba. Abin da ya sa kuka ji na faɗa muku wannan magana, saboda karo ne ya tashi da wata fahimta, ya ce ashe malam ɗin ma watsar da shi suka yi, ba su damu da shi ba ne, ya ma rashin lafiya har sai wani ya zo, ina shugabannin ƙungiya suke, har sai an buga. Duk da shi da yake malami ne, ya san nauyin shugabanci, ya kuma ba shugabannin uzuri. To amma masu saurare ba dukkan su ne malaman ba, ba dukkan su ne za su hararo fiqihun da ke cikin maganarsa ba. Wannan dalilin da yasa na ga cewa akwai buƙatar mu dan ƙara haska wani abu. Sannan maganar da ya ta ƙarshe tana da muhimmanci, ku ɗauke ta very serious. Wallahi gaskiya ya faɗa. Yawanci in aka ce malami Allah ya karɓi rayuwarsa, irin wannan tururuwar haka za ga ana yi ana ta'aziyya. Amma daga ranar da aka ce babu shi, to an riga an gama. Ba ma wai yana da ya mutu ba, ko yana da rai din ma haka ne. Yanzu za ka tafi da awa kai wata 3 aka maka Allah baka dawo gida ba, da wuya ka zo gida ka samu wani ya aiko da mudun shinkafa ɗaya ko ya tambayi iyalanka ya suka kwana, ya suka tashi. Alhali ba haka yan kasuwa suke yi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan maganar da kake faɗa cewa malam ana ta bin sa ba su suka abin da kai malamai har bashi suke ci domin taimakon al'umma, wallahi gaskiya ka faɗa. Ni inda ka san irin rayuwar da malam ya ta wajen ya zai ya taimaki wasu, da irin nauyin da yake ɗora wa kansa ya zai ya taimaki wasu, to da ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Tun da malam ya rasu, abin da ya hana mu tafiya kenan. Duk wanda muka san yana bin malam bashi sai mun nemo shi, sai ko mun zauna da shi. Ɗayan biyu, ya faɗa mu biya shi, in kuma ya fi Allah ya saka masa da alkhairi. Ina fata an fahimci wannan. Digi da Allah bai tsaye. Wato ina son koya mana darasi ne saboda an fidda magana. Nawa kake bin malam? Naira miliyan 10. Mun yi ya zama saura nawa? Mun yi zama da kai ko ba mu yi zama da kai ba? Ka kawo mana takarda rubuce ko kawo mana ba? Daga ƙarshe bayan mun zauna mai kace? Ya ce ya fi malam miliyan 10 har abada. Tun da muka zauna abin da muke yi ne, ba abin da za mu fito mu ga muku kaza muke yi ba. Amma tun da an dan hasko da wata magana da tana iya zubar da mutuncin shugabanni idan aka samu wanda bai san yadda take ba, kuma an yi ta a social media, ba mu da zaɓi sai mun haska wa malam. Shi yasa yanzu da ya zo nake cewa malam muna maka laifi. Zaman da ya anagure ce menene? Nace kakan yi wasu maganganu waɗanda da a ce mun tattauna tare da kai da ba za ka yi su ba, da za mu ƙara haska maka ka fahimci da abu yake. Na ce amma wallahi ba laifinka ba ne, dan kai kana ganin cewa mun yi girma ka ce ka kira mu ka ji ta bakin mu, amma ba mu taɓa neman ka cewa ka zo mu tattauna ba. Haka za ka shigo mota ka zo har Abuja ka ce ka zo ka ji shawarorin da za a baka. Mu kuma abubuwa mana yawa ba mu kira ka ba. Saboda haka ba laifinka ba ne, laifin mu ne. Kuma in Allah da sai mun ɗauki matakin gyara wannan kuskuren namu. Muna wannan maganar da kai a nan gurin daga zamanka. To irin waɗannan su ne irin maganganun da Nake magana a kansu, akwai buƙatar mu rinka neman ire-iren su lokaci-lokaci muna tattaunawa domin su fahimce su. Wani abin kuma sirri na shugabanci, babu yadda muka iya. Wallahi abin da na gaya muku bai kai 1 bisa 10 abin da ya kamata na gaya muku ba. Sauran guda taran babu buƙata ku ji. Allah muke so ya sani kuma ya sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarshe shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalau yi maganganu wanda daga cikin maganganun akwai ƙalubalantar Malam Asadus Sunnah da cewa me yasa bai kira shi a waya ba, shi da shi a matsayinsa na shugabansa sun tattauna da wasu maganganu makamantan haka, wanda hakan ya ɗauki hankalin wasu masu son yaɗa fitina suke ta yaɗa abin, suka rasa me za su yi a cikin maganganun sai sukar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Kuma mun saurari shi Malam Asadus Sunnah Yusuf da irin jawaban da ya yi da kuma saƙon ta'aziyarsa da kuma wasu abubuwa da ya bijiro, wanda alhamdulillah sakatare janar ya yi bayanai. Muna maka kyakkyawan zato, muna kuma yi maka fatan alkhairi. Kuma Malam Asadu, idan baka manta ba, duk wani abu da ya taso ni nakan aika an ce ka zo zo mu tattauna, amma bai wuce minti 30 ba ko minti 40 muke magananka, maganan kuma da babban malaminka wanda yake malaminmu ne mai ƙoƙarin karantarwa. Malami na ce maka, na ce don Allah ka nemi Malam Asadu ka ja hankalinsa wasu abubuwa, kamar yadda shi shugaban jiha ya faɗa a social media ba wurin isar da irin wannan saƙonni ba ne, saboda muna ƙaunanka, mun san ƙoƙarinka, mun san yadda tafiya take, kuma Allah ya girmama ka. To yi ƙoƙari kullum ya zamanto akwai waɗanda za su yi maka nasiha su ce gyara ka gyara. Yana da wahala dama mu kira ka mu ce ga abin da muka gani, baka taɓa cewa ba za ka yi ba. Saboda haka muna ƙara maka godiya kan wannan. Yanzu ko lokacin da ya faru daga kai sai malam ya gaya maka bukatarsa cikin sirri, ni da kai waya tsakaninmu babu sirri. Kana iya fitowa kafin ka gaya wa kowa a duniyan nan ni ne shugaba, ce ga abin da na tattauna da Sheikh Abubakar Giro, aka rama kuma da Allah da za ka yi kaza a ɗau mataki ko ƙungiya ta yi kaza, kaga da an samu sauƙi, babu wanda ya sani. Amma ka kirawa ne, ka kirawa ne, ka kirawa ne, duk waɗanda ka kira nan ni baka kira ni ba, wanda yake ni ne shugaba gare ka kuma shugaba gare shi. Ina ganin baka min adalci ba. Amma dai a lokacin tun da baka faɗa nan ba, ba zan iya cewa baka min adalci ba. Kuma ya kamata nan gaba in wani abu ya faru irin wannan ka neme ni. Sannan hatta makaranta ba gori ba da aka tafi zuwa course ɗin Kuwait da Malam Usaini da kai kanka da sauran duk wanda suka yi, ai ta hanyar mu ne ƙungiya muka ce ku je don ku yi wannan course don ya ƙara muku kima da daraja. In ba mu ƙaunan ku ba za mu yi wannan ba. Saboda haka duk wani abu da ya taso kuma na ya shafe mu ko ya shafe wani ɗan ƙungiya, to ba ka da hijabi tsakaninmu. Waya na awa 24 ba kai ba ma babu wanda baya samu na waya. In ka aiko min da text zan kira ka in ce na ansa. Kuma akwai lokacin da mutane suke maganganu da yawa akan mu, musamman a kaina ko sakatare, ai ka ɗauki matakin da duk ya kamata, amma kafin ka yi sai da ka aiko mini cewa ga abin da ake faɗa, amma shugaba kar ka yi magana, mu za mu yi maganin su. Kuma ka ɗauki mataki, kuma ka yi abin da ya kamata, kuma mun yaba maka, mun yi maka addu'a, mun maka fatan alkhairi. Saboda haka har yanzu ba za mu gushe ba, har yanzu kai namu ne. In ka yi ba daidai ba kuma za mu gaya maka yi ba daidai ba, kuma za mu kira ka zuwa ga ka gyara, kuma muna fatan za ka gyara insha Allah. Saboda haka ba so da ke ka ƙara wani magana ba yanzu, ba za ka ce komai ba. Eh, wannan ya ishe ka. Allah ya taimake mu, Allah sa albarka.
Waɗanda ke ƙoƙarin su mai da wannan abin ya zama wata fitina ba su yi adalci wajen har haɗo maganganun kowane ɓangare ba. Abin da ya fusge su kawai shine maganar Malam Asadus Sunnah, wataƙila a dawo shi da su ta sa sun fi karkata ga nan. Abin da shafi na gyara da ya kawo, wanda gyara ne ya kawo ba ɓanna ba ce kwata-kwata, bai dame su a matsayin gyara ba. Haka zalika idan muka saurari kalaman Malam Kabiru Haruna Gombe, za mu ji cewa a cikin maganganunsa akwai tabbatar da abin da Malam Asadus Sunnah ya faɗa. Saboda haka iya fahimta ta, akwai wasu abubuwa da Malam Asadus Sunnah ya faɗa, Malam Kabiru Haruna Gombe da ya zo bai musanta su ba, sai da ya tabbatar da su, ya riƙa cewa wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Kawai dai ya fito da abin fili ne yanda wasu a gefe waɗanda ba ahalin ilimi ba ne za su yi wa abin gurguwa fahimta. Sai dai watakila maganganun da suka farɗi wasu daga cikin masu sauraro suka munanta zato, sun zaci cewa Sheikh Abdullahi Balalau ya yi attacking ɗin Malam Asadus Sunnah ne ko Malam Kabiru Gombe ya attacking ɗinsa akan shawarar da ya kawo. Ba wannan ba ne ba. A'a, suna da wata fahimta wacce wala Allah Malam Asadus Sunnah bai hararo ta ba, suna ganin Wannan mas'ala ɗin mas'ala ce da ba za a tattauna ta a social media ba, mas'ala ce da ya kamata a ce sun tattauna shi da su. Kamar da Malam Kabiru Gombe ishara, shi kansa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya tabbatar da hakan yayin da ya tashi magana. To amma kuma gabanin Malam Asadus Sunnah, waɗanda suka fi shi shekaru, suka fi shi kusanci da ita wato ƙungiya, sun yi magana akan wannan batu. Misali, Professor Mansur Sokoto a gaban Sarkin Argungun ya tashi wannan magana, sannan kuma wato Sheikh Abdullahi Salih Pakistan ya tabbatar da makamanciyarta, ya ma ƙara da cewa akwai abin da in aka ji hankali zai tashi. Daga nan gurin Sarkin Argungun shi da kansa ya tabbatar da cewa haka.
Amma dukkan mun zo ne domin mu taya juna jaje akan wannan rashi da aka yi, da fatar Allah ɗauke sarki ya jibinci abin da bayan shi. Allah taimake ka. Kafin in nemi Professor Pakistan ya ce wani abu, akwai abin da yake damuna wanda lokacin rasuwar Sheikh Dr. Abubakar Gidadawa na je na isko mai alfarma Sarkin Musulmi a kansa. Shine zaka isko mutane waɗanda duk rayuwarsu ta ƙare wajen hidimar al'umma, ko ta fuskar karantarwa ko ta ɗawainiya dai ta jama'a, amma su ƙare mu bari iyalansu su tozarta. Ni ba da shawara a kafa asusu domin irin waɗannan bayan Allah. Domin ijra'at da dama a wancan lokaci ya haɗa ni da mai martaba Sarkin Birnin Gwari, kuma ba da daɗewa ba wannan hitintunu suka faru, sai zan mun sa mitin ya kai sau huɗu Kaduna bai yi ba, ko dai mu ba mu iya zuwa ko shi ba ya iya zuwa, aka dai samu matsala. Allah ya taimake ka, wannan asusu yanzu an kai lokacin da wajibi ne a yi. Akwai ire-iren su da dama da iyalansu suna buƙatar tallafi. Na san waɗanda ma sun shiga halin da in al'umma ta sani za mu ji takaicin kanmu. To na faɗi wannan ɗazu a cikin huɗubata ta Juma'a, wasu 'yan uwa har sun ɗan zabura na aka ɗan tattara kuɗi 600,000 da wani abu, aka ce a maza a buɗe akawun da suna asusun. Amma ni a tunani na ya kamata tunanin ya faɗaɗa. Haka da zuwa na sanar da shugaba Bala Lau cewa ya kamata a wani yunkuri na ƙasa baki ɗaya domin irin wannan. Allah ya taimake ka, ni yanzu ina iya zana malami ya kai 20 wanda na sani wanda ya rasu kuma ba wani tsayayyen tallafi na koda ilimin 'ya'yan shi. So Allah ya taimake ka, ina sake ta da wannan magana a nan, watakila za ku yi wani yunkuri, in kuma shugaba na ƙungiyar Izala ya yi wani yunkuri makamanci wannan, na tabbata kuna cikin farko-farko wanda za su karfafe shi. Zan kuma sake koma wurin mai alfarma da wannan magana, saboda yanzu ni tana damuna tsakani da Allah. Ko yau ɗin nan da safe wallahi an sanar da ni wani dan uwa abokinmu na da'awa ya bar ɗiya biyar. Halin da aka faɗa mini gidan sai da kusan yanzu bar da hawaye, ba daɗi. So ya kamata mu taimake kanmu, kuma na san buɗe wannan ƙofofin na cikin abin da zai sauka mana rahama Ubangiji gaba ɗaya. Allah ya taimake ka, muna godiya da wannan dama da aka ba mu da tarba da aka yi. Zan so Sheikh Pakis Abdullah Saleh Pakistan ya ce wani abu kafin mai martaba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala khair khalqillah Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ya taimaki mai martaba sarki. A gaskiya ba ni da wani abin da zan ƙara akan abin da Profesa Mansur ya faɗa. Abu ne wanda yake sananne ya faru. Da za mu zauna nan gaban mai martaba muna gaya masa malam wane, malam wane, malam wane, kuma 'ya'yansa suna nan, iyakaci mu jira in azumin Ramadana ya zo mu ɗauki shinkafa buhu 2 ko ƙila ma buhu 1 mu kai musu, sai kuma Allah ya kai mu baɗi. To wannan gaskiya abu ne wanda yake yana buƙatar a gyara. Shi malam profesa da ya gabatar da wannan magana inda ya kamata a gabatar da ita a gaban mai martaba, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai martaba sarki cikin ayyukan da ya saba yi na alkhairi, na tabbata wannan magana za ta sami kimantawa da darajantawa da kuma ɗaukan matakin da ya dace lokacin da ya dace daga wajen mai martaba sarki. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mai martaba sarki lafiya, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya sa gama lafiya. Muna roƙon Allah, wannan bawan Allah da Allah ya karɓa, shaidar da al'umma ke bayarwa a kansa, kalmomin al'umma na alkhairi a kansa, Allah ya karɓe su a matsayin shaida. Babu shakka mun yi maganganu da mutane daga Saudiya, suna cikin ahini, suna cikin damuwa, saboda sun san amfanin Malam Gero a ainihin wato can ƙasar Saudiya, ballantana nan ƙasashenmu na Afirka, inda duk da a wannan ta je to ta hannun Malam Gero ta je. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna taya mai martaba sarki Farin cikin Allah ya fito da irin wannan ɗan baiwa daga wannan masarauta, kuma muna taya shi ta'aziyya da ahini da damuwa akan rabuwa da irin wannan bawan Allah. Amma Allah yana da abubuwa da yawa, yana da bayi da yawa. Wannan ba shine na ƙarshe a cikin wanda Allah ya wa wannan masarauta baiwa da su ba. Allah kuma ya ƙara wannan masarauta daraja da ɗaukaka. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalam.
Ba shakka wannan magana da kuka yi game da abin da ke faruwa a gidajen shugabanni waɗanda suka ba da gudunmawa, al'amari ne wanda ya daɗe, ya daɗe da yawa. Ko nan yanzu ku tare da magana nan, zan ƙirga gidajen da na sani na manyan malaman mu, sai dai in lalura ta tashi aka ce za a aure ko katifa. Wannan gaskiya abin kunya ne, kuma ya nuna iyakar rauni da muke da shi.
Sai yan uwa, Allah muku rahama, kun ji jawaban waɗannan malamai waɗanda dukan su guda ukun kowanne magana ta yi daidai da abin da Malam Asadus Sunnah ya faɗi. Da haka me laifin Malam Asadus Sunnah cikin abin da ya faɗi na bayyana cewa wasu malamai suka mutu su bar iyalinsu a cikin wani hali, kuma suna buƙatar mu mu tashi mu ba su kula, domin mu ne muke mutuwa? Idan yau wancan malamin ya mutu, to gobe wani malam wane zai mutu. Dan malam wane ya mutu, jibi ni zan mutu. Haka fa lissafin yake. Tun bai zo kanka ba, wata ran zai zo kanka. Idan ba mu yi haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ƙarfafar iyalan wancan ba, to haka fa za mu yi ta mutuwa ɗaya bayan ɗaya ba tare da muna taimakawa iyalan junanmu ba. Muna barin iyalanmu suna tozarta. Wannan shine abin da Malam Asadus Sunnah yake ishara. Kuma wannan magana gaskiya ce guda ɗaya wacce Bahaushe ke cewa daga ƙinta sai ɓata. Matsala ce wacce bai dace a ce ma an ɗauke ta da sauƙi ba. Kyanta a ce akwai cikakken kwamiti tun tsawon wannan tafiyar, wanda aikin wannan kwamitin shine yana kula da ma dukkan abin da ya shafi tallafi ga malamai masu da'awa. Domin malami kusan duk abin da zai yi na rayuwarsa, ilimin shi yake cinye wannan abin. Ko kuɗin ya nema, galibi siyan littattafai, hidimtawa addini shine. Sai dai mu koma ɓangaren ƙungiyar Izala, dole mu yi mata adalci ita akan kanta. Kamar yadda Malam Kabiru Haruna Gombe daga ɓangaren sai faɗi, suna nasu ƙoƙarin, kuma wani abu ne da suke dan Allah, bai zama dole sai sun bayyana ba. To wannan ya nuna maka cewa kenan daga ɓangaren suna da su ƙoƙarin, kuma duk wanda yake ainihin biye da su zai ga cewa suna ƙoƙari a wasu abubuwa. To amma wannan ɓangaren wani gibi ne babba Malam Asadus Sunnah ya hango, Professor Mansur ya hango, Malam Abdullahi Salih Pakistan ya hango, Sarki na Argungun ya tabbatar da waɗannan abin da kuka hango, mu ma sarakuna mun hange shi. Matsala ce babba wacce in ta cancanta a kira ta da suna baraka, to a iya cewa wata baraka ce a tafiyar ƙungiyar Izala. Baraka ce a tafiyar sunna umuman, ba wani reshe na sunna ba, na ƙungiya shine ƙungiyar Izala, Jama'atu Izala ta bi da Iqamatus Sunna. Umuman Ahlus sunna, wannan baraka ce a cikin mu. Sawa'un kai intisabi zuwa ga Izala, wacce ƙungiya ce ta isar da sako da wa'azi da haɓaka addini daga cikin kungiyoyi da suke taimakon sunna, ko kuwa ka ce kai ba salafe ne, duk ma kowane suna zaka kira kanka, wannan dai sunna ɗin kai ɗanta ne. To a wannan tafiyar ta sunna a Najeriya, wallahi akwai wannan barakar. Dole ne za a yi a bakin ƙoƙari a gyara. Sai dai ita ƙungiyar Izala akan ambace ta ne saboda ita ce uwa ba da mama. Duk wanda zai da'awar sunna a Najeriya, ƙungiyar Izala ita ta haife shi. Domin sunna dama tana nan, ita kuma ƙungiya wani organization ne na isar da sako akai. To waɗannan 'yan ƙungiya sun taka rawar gani wajen yaɗa addini da fahimtar da mutane sunna waɗanda ba su fahimci sunna ba. Duk inda za a yi da'awar sunna a Najeriya, galibi albarkacin wannan tafiya ne. Da haka kaga kenan ita ce wacce za ta fi fuskantar matsin lamba game da wata ɓaraka da aka fuskanto, aka hararo ta kuno kai a cikin wannan tafiya ta yaɗa sunna a Najeriya. Da haka ina ba da haƙuri ga su shugabanni na ƙungiya da sauran waɗanda suke ainihin mambobi na wannan ƙungiya, kada a ji haushi. Wannan abin daraja ce a ce an tunkari ƙungiya da wannan magana, duk da yake an yi ta a buɗe, amma dai Malam Asadu suna ba shi fara yin ta a buɗe ba, wayancan malaman su suka yi. Kuma tun da ta kai ga an yi maganar a buɗe, wataƙila magana tana buƙatar hakan, shi yasa aka yi wannan magana, musamman a wannan yanayin na alhini da ake ciki. To koma dai menene, ba shakka ƙungiyar Izala ta yaɗa addini, tana taimakon addini. To amma wannan matsala da aka ambata ta idan malami ya mutu, wasu daga cikin malamai iyalinsu suna fuskantar matsala, wani wato motion ne aka kawo wa ita ƙungiya da ya kamata ta ce to bari in yi wani aiki tukuru. Sai dai za a yi tambaya a nan shine, shin ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta kasuwanci, ko ka ƙungiyar Izala tana shugabanci ne irin na ƙasa wanda yake riƙe da ma'adanai na arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, kasuwanci da haraji da sauransu daga mutane? Ba haka ba ne. Ƙungiya ce da su kansu shugabanninta, wataƙila ita kanta ƙungiyar tana buƙatar kuɗaɗensu domin ciyar da ita gaba.
Duk abin da za su iya wa wani malami bai wuce abin da ƙungiya take iya samu na daga tallafin da mutane za su iya haɗa ba. To kaga zargin ba zai takaita akan ita ƙungiya kaɗai ba, zai tafi kan kowane ɗan Ahlus sunna, bal kowane musulmi. Da haka mu kanmu sauran mabiya, wani ƙoƙari muke yi wajen aika game da saka kuɗaɗen mu a cikin asusun dukkan wata tafiya wacce ake hidimtawa su ɗaliban da wannan malami yake karantarwa? Dole zama da cewa su ne farkon wanda ya kamata su ɗauki nauyin gidansa bayan mutuwarsa. Idan kuma malami ya karantar da ɗalibai, bayan ya mutu suka tozarta, waɗannan ɗaliban su ne lamba ɗaya, su ne na farko waɗanda suka zama ba na gari ba. A ce malamin ku ya kwanta ya mutu, amma ku kasa tsayawa ku tallafa iyalansa ta hanyar da ta dace. Da haka dole ne mu farka, mu gyara tunaninmu. In muka duba abin da Kiristoci suke yi, za mu ga cewa kusan sun dame mu, sun shanye wajen taimakon junansu akan addini, kamar da Allah ya ce a wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya riga ya tabbatar ɗabi'ar su ce haka, kowane lokaci za su taimaki juna kan ɓannansu. To idan mu ɓangaren musulunci ba ma taimakon juna kan taimakon addini, to fa sharri zai ta faruwa. Ai ga ɓannan nan muna gani, ana bin birni da ƙauye ana kiristantar da mutane. Idan kuma ba a taimaka malamai masu da'awa, kaga ran da kiristoci suka zo suka rudar da abin duniya, idan ya koma fasto mu muka jiyo. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu na gamda tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.